Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Sha'ib Muhammad Zawa TV to channel, tare da abokin aiki na Masu kallon mu sauraron kuma, yadda muka saba gabatar muku da shirin wasiƙun masu kallon sauraron kowane mako, insha Allah za mu gabatar muku su a daidai wannan lokaci.
Bukhari Awal. Insha Allah. Sannan kuma kada su manta, a kullum muna ƙara musu bayanin wannan group kin namu mai albarka. Saboda duk mai buƙatar shiga wannan group zai iya ga nambobi a ƙasan wannan bidiyo kin.
Insha Allah.
Ya yi amfani da waɗannan nambobin domin ya shiga wannan group. Saboda group ce wadda ta kasance za ka koyi abubuwa da dama a cikinsa masu albarka, abin da ya danganci addini da sauransu. Kenan yana da kyau ka yi ƙoƙari ka garzaya ka zo a saka wannan group kin.
Gaskiya ne, sai ga gama wani yakan zamto bai baya da ilimin kamar ma na tsarki ko kuma matar shi ma ta zamto ba ta da shi, baya da kuma kenan su yi zaman kenan ba dukan su a yi zaman babu kenan, kuma kaga duk wannan babban kuskure ne.
To, ka gani. Babban kuskure ne babba.
Kenan ya kamata a ce idan kai baka sani ita ba sani ba, sai ka
Ya kamata ka karantar da ita.
Ka fita, idan ma baka iya ba sai ka je ka nema inda
Ka je ka nema inda aka iya domin ka iya.
sai a koyar ma kenan, ka iya sai ka zo ka koya mata. Amma wasu kuma kakan samun su suna da girman kai.
Gaskiya.
Iya girman kai, yanzu sai ga ko wani yana iya koya mai, sai ya nuna kai kai ya zo wajen wancan shi koya mai, kuma gobe ya ce wancan shi zai, don haka wani ke hana mai shi koya wajen wani.
Kuma daga baya ya zo ya faɗe shi.
To da kai haka nan akwai gurfuka ta an hura ta, ba sai kaga mutum ba. Kenan kana iya ka shiga ko ka aiki lamba wadda za a dora kasan bidiyo wannan, sai ka ɗauka ka yi magana da mai gurfi, zai saka ka a cikin gurfi, za ka amfana insha Allah.
Za ka yi tambaya a sirrance a baka amsa kuma a sirrance.
Sai dai muna kira kuma da irin wa'anda adda ilimi, sai ga wani yana da ilimin kuma wani bai da, kuma ya san da wancan yana aikata kuskure wajen ma sallah, wajen arwalla, wajen tsarki bai iya ba, kuma ba zai koya mai ba.
Koya masa ba.
Eh, kenan kuma wannan kaga wannan babban kuskure, ka iya kenan dole ne, kuma ka san bai iya ba kenan ya dace a ce ka koya masa.
Ya dace gaskiya.
Gaskiya ne.
Saboda mu al'ummar musulmi mu zama tsintsiya ɗaya mu ɗauki
Gaskiya ne, kuma kada ka koya ma mutum abu kuma ka nuna ainihin koya ma wani.
Ni ne koya ma wani. gaskiya ne.
Eh, kenan kaga wani yana da kura cikin wani kenan yawwa.
Ya daina zuwa Wurin ka ya koya.
Gaskiya ne.
To masu kallon mu, za mu ci gaba da karanto muku wasiƙun naku na wannan mako. Wasiƙa ta farko ita ce ta Khalifa Yaro, ya ce assalamu alaikum Gazawa TV, ne muku fatan alkhairi. A gaskiya dole ne iyaye su mayar da hankali akan wayoyin diyansu maza da mata, don wallahi waya tana bata tarbiyya. Allah ya samu dace.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu Khalifa Yaro. Gaskiya haka ne, haka ne kamata a ce iyaye su zan a binciken wurin 'ya'yansu, Yawa, sa ido a kansu insha Allah.
su sa ido a kansu.
Muna godiya da kula.
Muna godiya Khalifa Yaro. Sai kuma wasiƙa ta gaba ce ta Gajere Hamisu, ya ce muna masha Allah, Allah ya ƙara basira, amin summa amin.
Amin summa amin Gajere Hamisu, muna godiya da kula, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin summa amin. Sai kuma wasiƙa ta gaba ce ta M Salisu Hamani, ya ce wannan gaskiya ne.
M Salisu Hamani, muna godiya da kulawa, Allah ya saka da alkhairi.
Sai kuma wasiƙa ta gaba ce ta Abdullah Ganacha, ya ce muna masha Allah.
Abdullah Ganacha, muna godiya da kulawa, mun gode sosai, Allah ya saka maka da alkhairi.
Sai kuma wasiƙa ta gaba ce ta Khalifa Yaro, ya ce gaskiya yau kun taɓo min inda yake min ƙaiƙai wallahi.
Khalifa Yaro, haka ne, insha Allah indai har kana tare da mu kana bibiyan mu, in Allah ya yarda zaka samu abubuwan da kake buƙata, shawarwarin ka kuma ke nema. Mun gode da kulawa.
Ku ci gaba da ba mu shawara saboda ku ne masoyan masu kallon mu.
Gaskiya.
Sai kuma wasiƙa ta gaba ce Mai Zamani, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Gazawa TV, ina muku fatan alkhairi. Buhari na zo a kanka, dan Allah Buhari ku ya ce ku da kuke faɗa duniya tana kallon ku, ku samu lokaci ku yi bidiyo na musamman akan wannan mota da aka riƙe, ma'ana mota wannan ambulance kin da aka riƙe. Ya ce saboda kusan shekara 2, ta kai kusan shekara, ya ce watakila idan suka ji kukanmu za su nemi mataki ko kuma su kawo muna sabuwa.
Gaskiya ne.
To Mai Zamani.
A haka ne, gaskiya Mai Zamani, insha Allah kuma da fatan manyan sun je wasiƙan ka da ka turo, da fatan kuma su yi aiki da wannan, su duba su waiwaya su yi aiki da wannan insha Allah.
Insha Allah kuma za mu samu damar mu yi Insha Allah ya so.
Mun yi wannan bidiyo bi iznillah, Allah ya sa. Muna godiya da kulawa.
Sai kuma wasiƙa ta gaba ita ce Mai Guguwar Soyayya, kaji.
Mai Guguwar Soyayya.
Ya ce assalamu alaikum, assalamu alaikum. Ya ce da sauran su ma Ma mata suna da matsala, sai su ce idan kana son fira ya yi daɗi sosai, ka turo kati.
Kati, ok.
To kaji abin da ya faɗa.
Eh to, mai guguwar so, mun ji abin da ka faɗa. Eh to, ka san akan samu kuma wasu matan kuma wasu sai in kai ka tuntuɓe su, akan samu wanda ke ɗauka wayoyi daga cikin group su ɗauki namba wayoyin mata suna ga amfani da su, kuma akwai matan masu yin wannan.
Wannan sosai ma.
Insha Allah. To Ubangiji dai Allah dai ya ganar da mu kuma masu yin haka kuma mu daina.
Sai kuma wasiƙa ta gaba ce ta Abdurrahman Ibrahim, ya ce assalamu alaikum, fatan kowa yana lafiya, muna jin daɗin abin da kuke yi, Allah ya ƙara basira, amin summa amin.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abdurrahman Ibrahim, muna godiya da ƙoƙarin da kake bibiyan mu, mun gode, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi, mun gode sosai.
Sai kuma wasiƙa ta gaba ce ta Royal Haruna, ya ce masha Allah, fatan alkhairi.
Royal Haruna, muna godiya da kulawa, kai ma muna maka kyakkyawan fatan alkhairi.
Sai kuma wasiƙa ta gaba ce ta Rabe Ibrahim, ya ce to masha Allah, Allah ya kyauta sosai.
Rabi Ibrahim, amin summa amin, muna godiya da kulawa, Allah ya saka maka da alkhairi.
Sai kuma wasiƙa ta gaba ita ce ta Gumel Yusuf, ya ce to Allah ya taimaka.
Gumel Yusuf, amin summa amin, muna godiya da kulawa, Allah ya saka da alkhairi.
Amin summa amin. Sai wasiƙa ta gaba ce ta Ma'azu Abubakar, ya ce amma dan Allah idan zai yi wannan tattaunawa kai tsaye ya kamata a yi ta da masu sauraro, amma fa shawara ce.
Ma'azu Abubakar, eh haka ne, kyakkyawar shawara ka bayar, kuma insha Allah bi iznillah za mu duba kuma mu yi aiki da wannan insha Allah.
Mu yi aiki da wannan shawara in Allah ya yarda.
Bi'iznillah.
Sai kuma wasiƙa ta gaba ce ta Shaharu Lawali, ya ce to masha Allah, Allah ya taimaka, Allah ya ƙara muku kwanciyar hankali da sauran ƙasashen musulmi kuma baki ɗaya.
Amin summa amin. Shaharu Lawali, muna godiya da kulawa kuma da addu'a, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin summa amin. Sai kuma wasiƙa ta gaba ce ta Azu Abdul, ya ce masha Allah, Ramadan Mubarak yan uwa, ina muku fatan alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi yake cikin wannan watan mai albarka, Allah ya ƙara muku lafiya da nisan kwana, na gode.
Amin summa amin. Azu Abdul, muna godiya da addu'a kuma mun gode, Ubangiji Allah ya karɓi ibadun mu albarkacin wannan watan shahar Ramadan insha Allah.
Amin summa amin.
Muna godiya da kulawarka.
Sai kuma wasiƙa ta gaba ita ce ta Salisu Ahmad, ya ce gaskiya ne.
Salisu Ahmad, muna godiya da kulawa, Allah ya saka maka da alkhairi.
Sai kuma wasiƙa ta gaba ita ce ta Baban Abdulgafar, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Gazawa TV. Ya ce sauran mazan suna da matsala, su ma sauran matan suna da matsala. Ya ce ba su misali idan namiji zai fira da mace sai su ce idan kana son fira ta yi daɗi sai ka turo kati. Kajin da Baba Abdulgafar ya ce.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Baban Abdulgafar, lalle mun ji maganar ka. To gaskiya ɓangare ni matsala ne dai gaskiya na haɗa wajen mata, don saboda mace in bata ba namiji fuska ba kenan ba zai iya ma ya fira da ita ba, don saboda Misali a ce in ta turo, an ka tura mata saƙo ma ka ɗauki lambar ta ne ta ko in ka misali ka tura mata saƙo, to ba lalle ne ta duba ba.
gaskiya Fira da ita ba. Ta group ko kuma To kuma in ma ta duba tana iya rufe.
Yawwa, tana iya ta yi Yawwa, mun gode da kula, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi ba babu ligafa.
Kenan kaga dole ka haƙura kenan. Amin summa amin. Sai kuma wasiƙa ta gaba ce ta Isha'u Malam Abdu, ya ce su ma suna da laifi wallahi, ba mu kaɗai ba ne mazan, don sabida wani bi matan su suke bin mazan saboda abin duniya.
Isha'u Malam Abdu, haka ne.
Ka faɗi gaskiya.
Ka faɗi gaskiya. Kuma muna godiya da kula, Ubangiji Allah ya saka maka alkhairi, kuma masu yin haka Ubangiji Allah ya sa su gane kuma su daina.
To wasiƙa dai ta Isha'u ita ce zan cewa ta ƙarshe, dan wasiƙun sun zo ne biyu iri ɗaya duka nashi.
Ah, ok.
Da wasiƙa.
Wasiƙun duka sun iya.
Ƙarshen wasiƙun kenan na wannan mako insha Allah.
Insha Allah. To masu kallon mu da sauraron mu, duka duka za mu rufe wannan shiri na wasiƙun masu kallon saurare tare mu kyau a wani mako mai zuwa. A madadin insha Allah, a madadin abokin aiki na Buhari Awwal, ni Sha'ibu Muhammad ke muku assalamu, mu huta lafiya.
Da Allah ya Mun gode.